Kada ki ce my senior brother haka. My senior brother. Wrong. Kar ki faɗi haka. Instead abin da ya kamata ki ce shine my elder brother. Correct. My senior brother ba daidai ba ne. My elder brother, right? Abin da ya kamata ki yi amfani, ku ci gaba da amfani da haka, my elder brother shine ainihin da ya kamata a ce mutum ya faɗa. Ya fi daɗi ma a baki. So my senior brother bai ba. My elder brother daidai. Haka kai ma ‘yar uwanka, wannan yana nufin ɗan uwana wanda ya girme mu ko ɗan uwanki da ya girme miki. So kar ki ce my senior brother, ki ce my elder brother. So haka kuma idan ya zamanto ƙanwanka ne ko wanda ka girme mata, so kada ka ce my junior sister. My junior sister. Kar ka faɗa haka. Wrong. Instead ka ce my younger sister. Wato ‘yar uwana wanda na girme mata, ƙanwana ne. So ka ce my younger sister. She is my younger sister. Ita ɗin ‘yar uwata ce, ƙaramar ‘yar uwa, wanda irin ‘yar uwata da na girme mata. Kun gane? So kar ka yi cewa my junior sister. No, mun saba cewa my junior sister, my senior brother. Daga yau ku daina. Ga yadda ya kamata ku faɗa. In ya girme maka ko ya girme miki, za ki iya cewa my elder brother ko kuma my elder, za ki iya cewa my elder brother. Kar ki ce my senior brother. So in this case, a nan kun gurin, in dai kuma ‘yar uwanka ne wanda ka girme mata, wanda ta girme maka, za ka iya cewa what? Za ka cewa my younger sister. Kin gane? Ko ke ne ‘yar uwanki ƙarama, za ki cewa my younger sister. It's as simple as that. Kar ku wannan junior ɗin ku use replacing nashi da younger, wannan senior ɗin kuma a replacing nashi da elder. That's very simple. Da fatan kun fahimci abin da nake faɗa a nan. Sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Thank you very much. Ni na Idris.